Ita haka ko kuma mai Kiristanci ya tanada irin wannan larura ɗin?
Wato a Kiristanci tana shiga za ce to kai ma ka ɗauki gishiyenka ne. Which means gishiye ɗin nan shine itacen da an dora wa Yesu. Kaga ba daɗi ya ji da ita ba. Za ka ja wahala, amma hakurinka, kowane haƙuri da za ka yi akwai ladansa. Kowane haƙuri da za ka yi akwai ladansa. To saboda haka a fastoci kafin a daura aure dole kukan je asibiti, don ba za a yi aure kawai don kana sha'awar yarinya ba, a'a. Za a je asibiti, za a gwaggwada menene rashin lafiya da menene duka, sai a daura. To ma'ana idan an riga an daura ba maganar rabuwa kuma. Ina fatan muna gane, sai dai mutuwa. Amma idan ka auri washin da ita ba mai bi ba ne, ita ba ta yarda da Christianity ba, kamar da a ce musulmi sukan yarda mu auri ‘ya'yansu, to a gidanmu za su yi yin sallansu, ba abin da ya dame mu. To amma kowane lokaci idan ka auri wacin da ba addinin ku ɗaya ba, kamar a ce musulma mun aura, ka gane, in tana sallanta masallacinta, in ta shekara shiga ba za shiga ba. To amma la sa'an da ta ce ita auren ya ishe ta, to Bible ya ce ba kai saka kama ta ba. Ka gane wannan abin, ba kai saka sa ta dole ba, tunda ba addinin ku ɗaya ba ne. Amma muddin kun riga kun shiga aure a addinin Kiristanci, a'a, Yesu ya ce babu rabuwa. Kamar yadda Allah ya halicci Adamu da Hawwa'u su biyu, to nufin Allah kenan. Dama yana da dama ya halicci masa mata guda biyar, guda shida, ya ce masa ga matanka. To kai da matanka a matsayinka a Kiristanci kana kaman Adamu ne da Hawwa'u. Kuna zaman.